Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An yi aron gama da ɗalibai a Afirka ta Kudu yayin da ɗaliban ke neman a rinka bayar da ilimi kyauta a cikin ƙasar. BBC ta samu sukuni na musamman na shiga wani wato sansani a Siriya inda ake riƙe da mutanen da suka balle daga ƙungiyar IS da kuma iyalansu. Sannan za mu ga wata matar da kamfanin Google ya baiwa aikin kan intanet zuwa ƙauyukan Indiya. 'Yan sanda da ɗalibai sun kwashe makonni suna gama a wasu jami'o'i da ke faɗin ƙasar Afirka ta Kudu, yayin da masu zanga-zangar da ke buƙatar a soma bayar da ilimi kyauta ga kowa suka yi ƙoƙarin rufe makarantu a lokacin da ake firin shirin soma fara jarabawar ƙarshe. Yawan tarzoma da rikicin siyasa su ne al'ummomin da Afirka ta Kudu wato alamomin da Afirka ta Kudun ta kasa cimmawa shekaru 22 bayan kawo ƙarshen wariyar launin fata.
Ɗaya daga cikin jami'o'in da suka hi martaba a Afirka ta Kudu kenan. Yaran da aka haifa bayan mulkin wariyar al'umma ne ke bayyana fushinsu. Zanga-zangar tasu tana tuni da lokacin da iyayensu suka fafata da hukumomi don samun 'yanci, sai dai ɗaliban suna neman fiye da hakan. Suna son kowa ya sami ilimi kyauta, hatta kai su ga ƙin zauna jarabawa ƙarshen shekara.
Ba za mu yi nadama akan wannan zanga-zangar ba. Muna son mu tabbatar cewa yawancin ɗalibai a wannan jami'ar da ba sa iya biyan kuɗin karatu ko kuma na abinci sun ci gaba da zanga-zanga.
Daga unguwar masu hannu da shuni a Johannesburg, ana iya hango unguwar matalauta ta Alexandra, inda Siyasan Mutayi mai karatun ilimin shari'a ke zama tare da Innata Hazel, wadda ta riƙe ta tun tana da shekara 8 bayan rasuwar iyayenta. Tana shan wahala wajen biya wa Siyasan ga kuɗin karatu.
I didn't expect the students to be fighting.
Ban zaci cewa ɗalibai za su yi zanga-zanga a kan batun ilimi ba. Na yi tsammanin cewa komai zai zo da sauƙi, musamman ga talakawa.
Poor of the poorest.
In the municipal elections.
Abubuwan kunya da kuma zarge-zargen cin hanci da rashawa sun dabaibaye shugaba Jacob Zuma da jam'iyyarsa ta ANC mai mulki. Ba alamun zanga-zanga za ta lafa, hasali ma an shirya yinta a dukan faɗin ƙasar a wannan muhimmin lokacin da al'amura ke sauyawa a Afirka ta Kudun.
BBC ta samu sukuni na musamman na shiga wani sansani na sirri da ake tsare tsoffin mayaƙan IS da kuma iyalansa a Siriya. Wata ƙungiyar 'yan tawaye ce take riƙe da tsoffin mayaƙan na IS da kuma wasu da aka kama a sansanin. Tana kuma ikirarin gyara musu halayensu a wasu lokutan, daga nan kuma sai a sake su. Ga rahoton Isa Khalid.
Ko ina masu jihadi za su dosa idan ƙungiyar da suke ƙauna ta IS ta fara wargajewa? Ana tsare da wasu daga cikinsu a wannan sansani na sirri da ke arewacin Siriya. Sun hada da waɗanda suka balle da kuma fursunonin yaƙi. Da dama daga cikinsu sun taho da iyalansu. Wannan mai rawanin Abu Sumail ne, ya shiga ƙungiyar ta IS ne daga Holland. Yanzu da aka kama shi ya ce ya fice daga ƙungiyar.
They use the people like human meat.
Suna amfani da mutane kamar nama, kana sadaukar da rayuwarka saboda su. Na san cewa zan ɗanɗana kuɗata, amma ina fatan nan gaba za a sake ni in ci gaba da rayuwata yadda na saba.
Akwai 'yan Masar da 'yan Tunisia da 'yan Holland. Ƙungiyar 'yan tawaye ta Jaish al-Tahrir ce ke tafiyar da sansanin. Kwamandan sansanin ya nuna wa BBC bayanai akan fursunoni da dama. Wasu za a iya mayar da su Turai, sauran kuma za su fuskanci shari'a a Siriya.
Muna gurfanar da su a kotuna waɗanda ke yanke musu hukunci daidai da laifukan da suka aikata. Idan sun aikata kisa ne, to hukuncin zai iya zama na kisa.
Bisa dukkan alamu dai ƙungiyar ta IS tana kan hanyar wargajewa, tana rasa yankuna, kuma 'ya'yanta da dama suna yunkurin ɓallewa. Da dai ana iya shiga ƙungiyar ta IS cikin sauƙi, amma fita daga cikinta yana da wahala.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Akalla mutane 11 aka kashe a wata arangama tsakanin jami'an tsaron Najeriya da kuma 'yan Shi'a a garin Funtuwa a arewacin ƙasar da kuma Kaduna. Wannan lamari ya auku ne a lokacin da sojoji da kuma 'yan sanda suka yi ƙoƙarin hana taron 'yan Shi'ar na tunawa da ranar Ashura. Majalisar Wakilan Burundi ta kada kuri'ar amincewa, wato ficewa daga kotun manyan laifuka ta duniya ICC. Sai dai dole majalisar dattawan ƙasar da kuma shugaban ƙasar Pierre Nkurunziza sun amince da wannan mataki. A watan Afrilu ne kotun ICC ta yanke shawarar fara bincike game da tashin hankalin siyasar ƙasar wanda ɗaruruwan mutane suka mutu. Mayakan IS sun kaddamar da wani mummunan hari a arewacin Iraki ta hanyar amfani da jirgi marar matuki. Jami'an Kurdawa sun tabbatar da cewa an kashe musu sojoji biyu, sannan an kashe mambobin dakarun Faransa guda biyu, an jikkata su kenan. Masu aiko da rahotanni sun ce wannan shine karon farko da mayaƙan IS ɗin suka yi ƙoƙarin amfani da irin wannan jirgi wajen ƙaddamar da hare-hare. Kamfanin Google dai na yin babban hoɓɓasa a wasu ƙasashe domin janyo ƙarin mutane a wajen amfani da shafin intanet. A ƙasar India, Google na koya wa matan karkara yadda ake amfani da intanet ɗin. A bara ne kuma Facebook ya yi ƙoƙarin shiga yankunan karkarar Indiyan amma ya kasa. Shin Google ɗin zai iya samun nasara kuwa? Ga rahoton da Alhaji Diori Kulbali ya haɗa mana.
Tufafin mata na sari da ake harhaɗawa a nan ana sayar da su ne a duk faɗin Indiya. Mata a wannan ƙauye na jihar Rajasthan sun shafe shekaru aru-aru suna saƙa suturar ta sari.
ये साड़ी बनाती थी यहाँ पे, फिर मैं इनको सिखाने आई।
Dukkan mata da ke ƙauyenmu sun iya saƙa sari. Bayan sun ga ayyuka iri-iri da ake iya yi wa tufafin sari a intanet, sun ɓullo da irin nasu ayyukan domin inganta sana'arsu.
Anita Sisodia ita ce ke koyar da matan karkara yadda za su yi amfani da intanet. Tana aiki ne a ƙarƙashin wani shirin haɗin gwiwa tsakanin katafaren kamfanin intanet na Google da gidauniyar Tata. Google dai na son ya samar da intanet a ƙauyuka 300,000 na Indiyar a cikin shekaru 3 masu zuwa.
Za su samu bayanai da suka shafi yanayi da ayyukan noma da kuma bayanai akan shirye-shiryen gwamnati da suka shafe su.
A bara ma kamfanin Facebook ya yi yunkurin samar da intanet a wasu lokutan ma kyauta a yankunan karkarar India, amma gwamnatin ƙasar ta katse mishi hanzari. Tana mai cewar shirin bai yi wa sauran kamfanonin intanet a ƙasar adalci ba. Ga kamfanoni irin su Google dai, wannan shiri yana taimaka musu wajen haɓaka kasuwancinsu. Ga mazauna karkarar India kuma wata dama ce ta samun ƙarin ilimi.
Yanzu kuma sai wasanni. Alexander Zhukov da ya shugabanci kwamitin gasar Olympics na Rasha a lokacin da aka shafe ana badakalar amfani da ƙwayo masu sa kuzari da gwamnati ta ɗauki nauyi, ya sauka daga aikinsa. Ya ce yana fatan mai da hankali akan matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dokoki, wanda shugaba Putin ya ce abu ne da ya dace. Ba dai taɓa samun Zhukov da aikata wani laifi ba. Ƙasar Algeria na neman sabon koci wata guda kacal kafin wasanta da Najeriya na neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya. Milovan Rajevac, wanda aka nada a watan Yuni, ya bar mukamin nasa ne a ranar Talata bayan tattaunawa da hukumar ƙwallon kafar ƙasar. Matakin da ya biyo bayan wasan da Algeria ta taka da Kamaru wanda aka tashi kunnen doki a ranar Lahadi. Dan wasan tsakiyar Jamus Toni Kroos ya tsawaita kwantiraginsa da Real Madrid har zuwa shekarar 2022. An dai alakanta shi da komawa Manchester United a wannan shekarar. Dan wasan ya iso Real Madrid ne a shekarar 2015 akan kuɗi kusan dala miliyan 30. Ya kuma zura ƙwallaye huɗu a raga cikin wasanni 108. To dai ana cewa kada ka taɓa wasa da yaro ko dabba, amma wata akuya a Spain ta kasance ita ke ba da oda a wani maci. Wannan dabbar ta sojoji ta kasance ita ce tauraruwar wannan macin, inda take jagorantar sojoji yayin da ƙasar ke bukukuwan zagayowar ranar da Christopher Columbus ya gano nahiyar Amurka. To masu sauraro, ƙarshen shirin kenan da masu kallon mu. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.